Ni babu abin da na sani, ni bai bi na ko sisi, ko kwabo baya bi na. Ba mi haka da shi ba. A'a, to Allah na tuba, menene kuda bare romansa? Idan yana bi na zan ce zan dan me zan ce bai bi na? Me zan yi da kuɗin sa? A to kare zai zuba kawai wallahi. Allah bai bi na, bai bi na, bai bi na. Runto ne kawai na jama'a. Eh. Ai shi kenan din.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Abashe? Abashe?
Yallaɓai, ya yara na?
Yaranka na je na ba su abinci, na kuma miƙa su ga maƙotanka kamar yadda ka ce.
Na gode yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ba maganar ka gode ba ne. Duk abin da na kashe da kuɗin babur ɗina da kuɗin da na saya musu abinci za ka mayar mun in an yi belinka.
Ba damuwa yallaɓai, zan biya.
Thank you. Na gode.
Haji Yusuf, ashe kai rai kan rai.
Kuliya mun ta sabo.
Wai dan kole da suka yi ido biyu da furar gero. Bismillah kuma.
To na gode.
Bismillah. Kai.
Kwana da yawa gaskiya mun daɗe ba mu haɗu ba.
To lafiya kalau, ya labarin mutumin mu abokin mu Alhaji a Mambarau?
Bayan kaya da Barau. Ni dai ban ya da shi ba, yana nan tare da ni.
Ai kai dama yawanci ku kuna tare.
Wallahi. Yanzu ma muna tare, amma dole yawo ya saba saboda yana cikin wata matsala. Wato ta ciwon kafafuwa.
Shi
Sa shi a gaba. Ƙwarai kuwa.
To a gaskiya Alhaji Yusuf, ni ban yi mamaki ba.
Gane ba kai mamaki ba.
Mutumin nan shi da naman saniya. Allah na tuba ko kure wala haka ya bai shi.
Gaskiya ne kuma wannan. Ai shi da nama inda zai gani ko wuce ake mota sai kaga yana lasan baki.
Ka gani? To kuma Malam Barau fa kana gani muna tare, kai ma shaida ne. Sai ya sa a zare masa tsinken tsire 20 ko Malam Barau ya tashi da shi.
Ai ni ne shaida. Sai dai in faɗa wani. Gaskiya.
To ai shi matsalar jan nama na saniya an ka lura, ai shi kawai ko ta wace siga zai iya maka wannan illa. Sai dai kawai Ubangiji Allah ya bashi lafiya, kuma insha Allah zan je in same shi. Yanzu dai ba.
Na'am.
Na san banza ba ta kai zomo kasuwa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Me yake tafe da ku?
Wato abin da ke tafe da mu wani rashin kunya ne da fitsara da kuma rashin tsoron Allah iri da musu muka gani. Na ce to tunda haka ne mu mun san inda za mu je.
Ka san shi mutum ne salihi, sai ya ce a bari, da ce a ba za a bari ba.
Wato, Inspector, Wannan aiki Allah ya sa mu gama shi lafiya.
Sa. Allahu amin ranka daɗe.
Yanzu in ba dan yaron nan yana ganin cewar baban shi yana da kuɗi ba, yanzu kai kowane ya gaya mai cewar mana irin wannan renin zai yi wuri. Shekara ta 32 ina aikin nan da ɗan sanda. Amma a ce yau yaro saboda gadarar kawai ubansa na da kuɗi. Fi sabilillahi yanzu ka duba haka abin da ya mana.
Gaskiya dai bai kamata ba dai kam.
Ina amfani irin wannan?
Ni to ba yana gadara shi dan manyan mutane ba ne, yana tare da manya.
Ok, dan yana gadara shikenan da mu ka san asali na ne? Ka san daga gidan wa na fito? Kawai saboda ka zo ka ga da ɗan sanda? Yalla bai? Inspector, kake fahimtar zancen da nake ba?
Yasa, ina ji ranka daɗe. Ina.
Domin su suna gadara sun san manyanmu, suna amfani da su, suna ci mana mutunci, suna kuma wulaƙanta mana uniform.
Gaskiya ne sata. To amma ka san wani abu ne sata? Tun da dai muna addu'a. In Allah da Allah zai mana maganin abin nan. Sai an wayi gari ɗan sandan Najeriya zama abin nuna. A duniya ba wai a Najeriya ba, a duniya baki ɗaya.
Gaskiya no.
Aha, gwamsa.
Shi na kawo shi.
Ƙasa ce, wani in yana ce, to sai ya dace.
Kai na raita, raita. Ki sauri da Allah da kofin suna
kuma sai ya mance.
Kai sauri ka bashi kayan shi. An riga an gama magana kuma ka tsaya kana bata mashi lokaci. Ha? To. Shikenan Malam Shaibu, shikenan. Madalla, madalla, madalla.
Wasu sun fi sace.
To Allah ya kiyaye.
Ko ɗaukaka ce.
Madalla, Madalla, madalla.
Shi yaƙin wani in ka ƙwace ko ka sace, daudar zuciya ce. Alhaki sakamako ce.
Allah ba shi.
Na?
Ko za
Na zo ne, mun zo ne a madadin abokan kasuwa. Sakamakon yadda ka san kasuwa, muka zo mu yi maka faɗa-faɗa, shawara-shawara.
Gaskiya ne.
Sakamakon yadda ka san kasuwa, ya kamata ka koma kasuwa. Domin wannan zama naka ba zai yiwu ba a haka. Yau.
Gaskiya ne Malam Bala. To, inda ina da kuɗi da jari, me zai hana ni ba zan koma kasuwa ba?
Malam Bala, akwai yadda za ka yi.
Yaya ne zan yi?
Ina ku filin nan naka na wajen inda bakanikai suke?
Eh.
Me zai hana ka sayar da shi ka koma kasuwa?
Kai, Malam Bala, ka ga filin nan ba zan iya sai da shi ba. Abin da nake so ka gane shi ne, a baya kai ka sani, Na tara dukiya mai yawa, kuma wannan dukiya ta ƙare.
Na sani.
Wannan filin shine kaɗai ya rage min. Idan yanzu na ɗaga filin nan na siyar, zan iya dawowa ban da komai. To kaga tun da filin nan ne kaɗai ya rage min, kuma ni na bar shi ne saboda 'ya'yana. Don su na bar wannan filin.
Haka ne malam.
Yauwa. Ba zan iya sai da shi ba.
Haka ne malam. To dama dai wannan kuɗaɗe da muka haɗa a madadin abokan kasuwa shine muka zo muka biya wannan kuɗi na polis da sauran wanda aka karɓe ma a wajen adaidaita sahu.
Haka ne.
Eh, saboda haka wannan shawarar ita ce ta kawo mu wurinka.
To na gode. Wannan hidima da kuka yi mun, na gode. Ba abin da zan ce muku sai Allah ya saka muku da alheri. Wanda ni kaina da na fito na ga ku ne ma kuka zo don ku cire ni a cikin wannan hali da nake ciki. Na yi mamaki. Allah ya saka muku da alheri.
Haba Malam Bala, ai ba da tsakaninmu da kai babu haka ai.
Gaskiya
Babu ai, ba zancen godiya, abin da kai mana ai ba za mu saka maka ba Malam Bala. Ai ka wuce haka a wajenmu.
Gaskiya ne.
Yawwa Malam Bala.
To na gode malam.
Addu'a sai dai addu'a alheri tsakaninmu da kai.
Na gode malam.
Eh.
Na gode.
Shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
Yawwa.
Huta lafiya.
Amin, amin.
Dama na gaya maka ba zai yarda.
Haka ne.
Na gaya maka wannan fili nasa yanda ka san ransa haka yake.
To Allah ya gyara mana.
Yawwa.
Allah ya rufa.
Sai dai addu'a.
Haka ne.
Eh.
Sai mu ci gaba da addu'a.
A gaskiya abin da shi wannan sadan yi bai kyauta ba ko matsalar zarata. In dai har abin da kuka faɗa haka ne, to tabbas ban ji daɗin jin wannan ba ko matsalar zarata.
Ani dai ka san waye ne tun a baya. Mashawarci ne ko makareci ne. Kuma da dattija irinmu kuma mai masa ƙarya kuma har mutu wajenka.
To To ni yanzu ya kuke so in yi akan wannan? Saboda nan dai ba kotu ba ce. Kuma ko da kotu ce dai sai an shigar da ƙara sannan za a yi wani abu akan wannan al'amari.
Abin da ya sa muka zo wato shine a matsayinka na abokinmu kuma masanin shari'a, tsohon alƙali. To kafin mu je wani waje kai kamata mu fara tuntuɓa domin ka samu akan hanya yadda za mu samu mafita.
Duniya curin ƙasa ce.
Gaskiya ne. To amma zan so a ce shi wannan sada an kira shi an sada mu da shi, ya zamanto ga kadda ni da kai da shi mu zauna mai magana a matsayin abokai, domin ba zaman kotu za a yi ba. Wannan shi nake tunanin ya kamata bi.
A'a kai Manzar, gaskiya abu yayi kyau, abu yayi kyau. Ba rajista. Eh, certificate ne na filin ya fito. Tun da ga Mansur ai kaga certificate.
Gaskiya kenan.
Mansur, muna godiya. Sai ka ɗan tura mun account number ɗinka sai in yi abin da ya dace.
To Alhaji, godiya muke, godiya muke, Allah saka da alkhairi.
To ni ma ba damuwa, na gode. Na gode. Ya maganar wancan fili fa na inda Abashi yake kanikanci?
Oh, Alhaji, mun fara bincike a kai tabbas, amma insha Allah gobe ka musu zai zo ma da cikakken bayani.
Shi ma ka musun ai dan kwana biyu ban masa wani abu ba. Saboda haka shi ma ka ce ya turo mu account ɗinsa.
Ta Alhaji.
Eh.
Allah ya zai ji.
To, masha
Madalla, godiya muke Alhaji. Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara girma. Madalla. Madalla.
Alhaji, wannan abu yayi kyau sosai.
Masha Allah. Masha Allah.
To Alhaji, ya ake ciki waccan maganar da muka yi?
Ai yanzu na ai zamu je. Wajen kuɗin zamu je ai tare. Amma bari na sallami wannan yaron. Kai, ya ake ciki?
A dama da na gama ne, ina son zan je zan wuce school ɗin ne yanzu.
To, ba rajista. Nan ba mu ne, bari kama da yaran nan. To ba ne. Yanzu na zan fito. Yaya ake ciki? Nawa ne maganar kuɗin makarantar ne?
500,000 ne gaba ɗaya, komi da komi.
500,000? A kai. Zonin baba, ina za ka samu 500,000? Kai, ai yayi yawa ai. Kai, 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 kai. Ya yi yawa gaskiya. Wai dama kuɗin yace koko dai ya aka yi suka zama dama ka ce ko 200 ne ko nawa ne?
A to dad, 120,000 ne nan. Amma kuma akwai kuɗin man mota ta, kuɗin break ɗina haka da ɗan sauran abubuwa dai. So kaga ba sai ina zuwa ina tattakura ma ko da yaushe ina zuwa ina tattambayar ka ba.
Ka riƙa zuwa kana takura mun ɗin. Ga 200. Zan iya baka kenan. Ka ci gaba da takura mun.
Da 200,000, amma fa in ka dawo zan zo ka cika min 300,000 nan ba.
Hello? To, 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 to. Alƙa Abdulhamid, kana lafiya? Wa? Anya duka ni ban ma san wannan sunan ba fa. A'a. Ni babu abin da na sani, ni bai bi na ko sisi, ko kwabo baya bi na. Ba mi haka da shi ba. A'a, to Allah na tuba, menene kuda bare romansa? Idan yana bi na zan ce zan dan me zan ce bai bi na? Me zan yi da kuɗin sa? A to kare zai zuba kawai wallahi. Allah bai bi na, bai bi na, bai bi na. Tun to ne kawai na jama'a. Eh. Ai shi kenan din.
Ina zuwa.
The MTN number you are trying to call is currently switched off.
Ya kashe. Ta shiga ta ringin ya kashe.
Bai san ko kai waye ba, shi yasa nake ganin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Lalle wannan sada naku hatsabibin mutum ne.
Ai ni na gode maka da baka kira shi Alhaji ba. Kake kiransa Sada kawai.
A'a, ai wannan ai suna ne mai daraja. Yanzu dai gaskiyar magana abin da ya kamata yanzu a yi shine sa shi za ku yi a kotu. Ƙararsa ya kamata ku shigar a kotun ta dace. Sai shari'a ta bi muku haƙƙinku.
Gaskiya.
Ba mutumin kirki ba ne.
Abin da za mu yi kenan abokina. Kawai. Ba zancen haƙuri.
Alƙali, mun gode.
Yawwa.
Mun gode.
Abin da ya kamata ke.
Yawwa, Malam Abashe, ga su ko?
Wala Iliya.
Malam Abashi.
Na gode.
Ba damuwa, ai shi ma Abashi, Malam Abashi, ai shi ɗa na kowa ne ai.
Gaskiya ne.
Kuma kaddara tana wuyan kowa. Kawai fatan mu dai Allah ya rufa asiri.
Gaskiya ne.
Abun ba daɗi.
To na gode.
Ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa. Amma da fatan da kes ɗin ai ya mutu yanzu, ba wani sauran abubuwa ko da suka rage.
Kes kan insha Allah kes ya kare. Wasu yara na ne a kasuwa da aka yi muka yi zaman mutunci da su.
Allah sarki.
To shine suka zo suka kashe kes
To alhamdulillah, ai Malam Abashi daɗin zama da mutane lafiya kenan.
Eh, wannan gaskiya ne.
Wallahi daɗin zama da mutane lafiya kenan.
Gaskiya ne.
To Allah ya rufa asiri.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya rufa asiri.
Na gode.
Allah ya rufa asiri.
To wuce mu tafi.
Wuce ko?
Yawwa.
To madalla.
Yawwa, na gode.
To madalla, Allah ya kiyaye.
Kun ci abinci kuwa?
Ba mu ci abinci ba tun safe da muka ci ƙosai.
Almajiri!
Ku je gida, ina zuwa.
Shi hakin wani in ka ƙwace ko ka sace, daudar zuciya ce. Alhaki sakamako ce, ko za ka
Ai Alhaji, ban tsammanin haka take ba.
To ba shi yasa na ce mu je ka gani iyakar ba? Ai komai in za ka saye shi, ka ga iyakacin abin da za ka saya, ba kawai surutu na baki ba.
Gaskiya. Eh. Wato ko da na duba ma sai daga can wajen bakin titi za a yi gidan mai ma gaba ɗaya duk a haɗa komai insha Allah.
Kuma duk abin da kake so ka yi za ka iya yi.
To amma Alhaji, abin da nake neman afuwa, kuɗin da ka sa naira miliyan 20 na kuna neman miliyan 2 a yanki in ba da 25 yanzu yanzu ma kawai.
Ni abin da nemo guri kuɗi miliyan 30 na mu haƙura ne na karyo na mai da shi 30 ce to 27, saboda ni ma wata buƙatar nake so in je in abin nan in na yanzu kana bani kuɗin ni ma wata harka zan je in zubawa.
Na gamsu, amma Alhaji, in ka duba abubuwan da suna su yahi, rodi, siminti da zamu narka a wajen nan shine muke dan neman tun da yan kasuwa.
Mutumin da zai sai filin miliyan 27 har ya tsaya yana maganar yashi da siminti. In yayi maka yayi maka, in bai yi maka ba to Allah ina da wasu sabgogin kai.
Ranka dai.
Eh ya Alhaji, mun siya. Na saya miliyan 27, amma certificate da takardun su complete suna nan.
Wannan yaron lauya ne. Ni kaga bana kwai na sai da zakara, duk wani motsi da zan yi sai lauya ya shige mun gaba an samu an bani takardun komai.
To zan iya ganin su?
Alhaji, kada ka damu, maganar takardu suna nan yanzu aka ma.
Ga takardu a cikin mota, in dai ka sai fili ga yaro ga mu je yanzu ka ɗauko takardu ya baka. Ko ba haka bane ne? Kai mu je ka karɓi ka ɗauko takardun nan sai ku je da shi. In ku gama dubawa ya fahimci ya gamsu da takardu ya baka kuɗi a tura min ga kai kana da account a tura min kuɗi ka bashi takardu in ya gamsu.
Shikenan.
Zo mu saka mun jan duba.
To shikenan.
Zo mu je. Kai ba rijista zo mu. Me maza maza ka je ka karkaje ka bi shi kana ji takardu ka karɓa kai maza maza.
Wai Alhaji, wannan filin na cakwaki na zai.
To kar ka yi din. Dan za ka ga mutane magana mutum za ka zo mu je da Allah.
Aiki da bashi tsufa ya wuce makarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
To, ranka daɗe. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Eh,
Barka da zuwa.
Wane ne wannan?
Ranka daɗe, ina zaune a nan ya shigo ya yi sallama, yake gaya min cewar an turo shi daga kotu ne ya kawo takarda.
Da kotu kake?
Bari Alhaji.
Daga wace kotu?
Kotun Bilyaminu ta nan ta cikin gari.
Ba za ka jira a waje ba sai ka shigo cikin gida daga kotu?
Baka san inda ba rajista, ofis ɗin ba rajista ba ko? Lauya na? Ko da ke ba ko je ka.
Je ka mana, me kake kallo? Ka ringa tambaya idan mutane sun zo daga kotu, baka san menene ba.
Kuma baka da kunne baka ji ba ni.
Don me ka bashi shigo ciki? In kama shi aka bai fa. Ya kamata ka gane in mutum ya ce dan sanda ne shi ko daga kotu yake, ka bar shi a waje sai mai gida ya zo, in ya baka dama ka shigo da shi, ka shigo da shi, amma ka bar shi ya shigo. Yanzu kama shi zai fa.
To kai yanzu wannan faɗi ba a saka kan ba, in kama hin za a yi, za ka hana hukuma ta yi aikinta ne?
Kana sane kenan kai.
Me?
Dan a kama shi ko?
Me?
Kana sane ko?
A yo, an ce mun ga
Buɗe mu fita. Ina magana kana magana. Yadda nake faɗa haka kake ji.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce makarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin.